Nabina ila yawmiddin. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka a yau ranar Alhamis ko? Ina ga wanda ya daidai da 9 ne yau ga wata ko 10 ne? Eh, na zamani ba na yau 11 ne. 11 ga watan 6 shekara ta 2026 a farfajiyar wannan makaranta namu mai albarka, Aljamil International Academy, wanda ake kiranta da suna Aljamil Islamic Center. Mun samu ziyaran manyan baki a jiya suka kai mana ziyara makaranta masallaci na Dutsen Tanshi domin gabatar da muhadara da kuma sauraron wani fasto da dai Allah ya kaddara dai bai zo ba. Su malam farin ciki matuƙa sosai, kuma Malam Adam Ashaka bisa ƙoƙari da ake da su Malam Faiz, su Malam Aminu da kuma wato Malam Yusuf Haruna wanda aka fi sani da Baban Chinedu a da da matsayin ikiya ne. Baban Chinedu, shatan Inyamurai na Arewa a da, Galadiman da awan tauhidi na arewacin Najeriya da kuma Najeriya baki ɗaya a yanzu. To muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya sa wa rayuwarku albarka. Allah ya taimake ku bisa wannan ƙoƙari da ake yi. Kuma gaskiya mun yi farin ciki matuƙa sosai zuwan ku wannan markazin tauhid wal aqida. Waje ne da muka kafa shi domin yaɗa karatuttuka na addinin musulunci da kuma koyar da yara 'ya'yan musulmai, musamman waɗanda suke ba su da ƙarfi, saboda taso society ne Allah madaukakin sarki ya sa tashi a society na talakawa. So ganin cewa abin da ya same mu lokacin muna yara, makarantu ne na gwamnati wanda ba mu da karatun mutane ba. An wayi gari yaro zai iya tasowa ya gama secondary ma ka ji ko turanci ba ya ji, in larabcin ne ma ba ya ji, makarantar larabcin ne sai a hankali. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa gaskiya mafi girma da ya sa muka kafa wannan makaranta, domin ƙoƙarin tsamo yaran talakawa waɗanda ba su da ƙarfi su sama kuɗi wanda yake takaitacce. Eh, sosai ƙwarai da gaske. Kuma alhamdulillah manufar tana tafiya matuƙa sosai. Eh, dai ka san abubuwan Najeriya da kuma society mu na Hausawa bai rabo da ƙalubale iri-iri, sai dai a yi haƙuri kawai. Allah maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. Na san ba za ku rasa ɗan abun faɗa ba ko kuma wani shawari ne idan akwai wani abu. So insha Allah ta'ala ina Yusuf Harun. Bismillah.
Malam.
Eh, a to ka zauna mana.
A ba sannan mana ai kusa da kusa za mu yi ta malam. Eh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na ji daɗi, wato ba ƙaramin farin ciki ne ba gaskiyar magana. Muna can da muka ce a kira ka inda za aka ce ai kana makarantar ce, a yana karantarwa kuma yanzu aka ce ai makarantar shi ce makarantarwa ake a ce to mu je. Da muka zo kuma sai na ga abun ban sha'awa, abun ban mamaki, yadda na samu ƙananan yara ana gina su ta hanya ta addini na musulunci, wato ana koyar da su karatu wanda daga shiga ƙananan nursery ma za su yi ma turanci kuma za su yi ma larabci. Burgewa ne wannan abu gaskiya da na gani tsakanin da Allah ya yi min daɗi. To kuma ina da wata magana a mai ƙarfi mai ƙwari. To ita kuma shawara ce, ba lalle ta zama an ɗauke ta ba, amma dai a duba ta nake so. Wato malam ka ɗauko aƙidu na malam, kuma alhamdulillahi dama duk inda aka samu wani gwani tafi Allah ba zai hana wani gwanin ya tashi ba. To malam, a cikin aƙidun malam akwai guda ɗaya da nake so kayar idan zai yiwu. Wato akwai ɗan siyasa da ya gaya min yana so ya taimaka wa malam, amma malam ko zuwa ya ce gyara masallacin malam ba lalle malam ya ansa ba. Muka yi wannan hirar da shi. Wato malam ko za ka zo kai abin ma ka ne kanka mai zuwa yi ma shakka yake, ba lalle ne ba ƙofar ba kai. Eh, to wannan aƙida abin da yasa na kawo magana a ciki, wayannan mutanen da karuwan TikTok da waye su je su ɗibi kuɗin su ba su. Ko da ya ba damuwa idan mutum ya zo zai taimaka akan harka addinin malam on his own. Malam wannan aƙida a yi haƙuri a ɗan sassauta ta. In ya zo zai yi shi ya san inda ya nemo ko ma me da ya zo ya je kafa ya a bar shi ya je bayan iska. Wannan wallahi ƙare sa a nan ɗin yanzu abin da na gani nan hankali na tashi ke. Na ɗaya na ga yadda aka ɗauko wa addini hidima, amma akwai matsaloli a hanya. Wani ajuzuwan za ga yara ma a ƙasa suke, A wani gurin za ga tabarma aka shimfiɗa, ga abu dai wanda yana buƙatar an ji an ɗibi kuɗin ana ba iska wanda wannan. To abin da nake roƙon malam anan shine, a cikin aƙidun malam, wannan aƙidun nake so malam ko bai aje ta ba a sassauta ta. Idan mutum ya zo zai sa ɗin, ku duba hagu, a duba dama, ku duba yanayin, saboda lallai ba lallai a ce dole an yadda malam. Duk wanda aka ga ya zo zai sa hannu akan a taimakawa addinin, ina ya lalubo dai shi ya sani, addini dai zai mai hidima. In ka bar shi malam, wallahi zuwa suke suna taimakawa ta hanyar da za a gurɓata al'umma. Kuma yanzu makarantar nan, abin da na gani abun ban sha'awa yanda yaran suke karatu, amma abun baƙin ciki shine ga alama waɗanda ya kamata su zo su sa hannu ba sa sa hannu a cikin abu. To ban san yadda malam dai zai kalli wannan magana ta
Eh, an ba da dama in yi comment. To, Bala, Allah ya saka ma da alkhairi. Kamar yadda ka faɗa, gaskiya akwai abubuwa da yawa wanda muna iya ƙoƙarin su wajen inda malam ya ɗauka mu ɗaura ƙafanmu a kai kan abin da yake na daidai, wanda yake na kuskure ne mu yi ƙoƙari mu kawar. Tunda mu muna bin malam ne akan abin da yake na daidai, ba muna taka duk inda ya taka ba ne. A'a, ina ne inda yake na daidai sai mu ɗauka, inda yake na kuskure Allah bai turo malam ba. Malami ne wanda ya karatu kuma ya tsaya ya nemi abin kansa, Allah ya bashi nagarta ya saka. Daga cikin aƙidu na malam mafi girma akwai gujewa kwaɗayi. Shi kuma gujewa kwaɗayi da ka gan shi yanzu yana da siffofi iri-iri. Gujewa kwaɗayin nan, mutane da yawa wasu suna ɗauka akan cewa shine sai na je ƙofar gidanka na roke ka ko wani abu makamancin haka. A'a, akwai wasu hanyoyi wanda idan ana so a kafa musulunci ta tsaya da kafanta, dole sai mutum ya kiyaye wasu abubuwa. In ba haka ba zai zamo baka da yanci kwata-kwata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa akan cewa hadisin da yake cikin Sahih Jami akan cewa sharaful mu'mini salatuhu bil layl, ɗaukakan mumini shine sallansa cikin dare, kuma wa izzuhu, jiji da kan mumini shine al-istikfafu amma fi aidin nas, ya kame hannunsa daga kan abin da ke hannun mutane, sai ka zauna lafiya. To wannan dalilin yana cikin dalilin da ya saka gaskiya lallai yadda mala yake da aqidan gujewa abin hannun mutane. Junior secondary school, wannan aqidan da shi muke yawo yawa, ba dan komi ba saboda ganin cewa hanyar mutane abubuwa da yawa za a zo a yi, mutum zai maka ne ba wai saboda Allah ba, zai yi ne dan abin nan ɗinsa. Yanzu in ka ɗauki abin nan ɗin makarantar nan, muƙaddara mutum ya zo ya gina, ai ba kai ya yi wa ba, ya yi wa addini ne masana, wa kansa ya yi, kuma ma abin zai koma kansa ne. To amma wannan zai zame masa wata ƙofa ce ta samun wani abu wanda idan da zai zo yi wata ɓarna ko ya kwashi kuɗin al'umma, ka zo ka yi magana, to sai fito da wannan ya ce ba mu muka gina maka makaranta ba. To shi yasa mu ba ma sauri nan wajen, ba mallakan mu ba ne, haya muke yi, amma muna da yaƙini in dai wa Allah muke aikin, wallahi zai bamu. A lokacin da muka fara ba mu yi tunanin nan din akwai ba. Asali a kusa da gidana ne niyan kama hayan wajen, aka shiga aka fita. Gidan kallon ƙwallo za a yi kusa da anguwanmu. Na zo na karɓi hayan wajen zan yi makaranta, da 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa da wani mai sarauta a dan gaba suka haɗa kai akan ba za a yi makarantar ba, wanda a zuwa ajiye mana gidan kallon ƙwallo a wajen. Muka buga da su, muka buga, muka buga, muka buga, ƙarshe har kotu mun yi kusan tafiya da su akan wannan abu. Lokacin na riga na ba da kuɗin haya, aka zo aka yi aka watse. Ana cikin haka Allah ajiye makarantar, sai na zo na sayi makarantar, na saye ta da right ɗinta. Eh, da tana Bahat sai ta koma Aljamil. Ai sayan right ɗin makarantar ne tare da ɗalibai a ciki. Ɗaliban da na saya lokacin aka ma akwai yaudara a ciki da rashin gaskiya, kasan mutanen mu. Aka sayar akan cewa akwai ɗalibai kusan 60, ɗaliban da na zo na samu su fi mutum 30 ba. To amma dai almuhim aka ji muka zo muka sayi abin da suka kwashe wasu kayayyakin makarantar da sauransu, amma da muka je ci gaba muka dogara ga Allah har Allah ya kai zuwa yau. To kaga tunda muke tafiya a hankali cewa Allah madaukakin sarki yana kallon mu, kuma arzikin nan nashi ne, ƙasar nan tashi ce.
Saboda mu muna da aƙidan cewa ba wani ɗan siyasan da ke da zarran da zai zo mu je gabansa mu ce masa yi mana kaza. Hasali akwai wani ɗan majalisa da ya zo makarantar nan, ya ce zai same ni a gida, ce masa ni ba zuwa mun gida. Ashe Malam Haruna me yake nema? Yanzu yana neman wata alaƙa ne, ba yake so musulunci ba, ambition din shi yake dubawa. To kaga irin wayannan abubuwan gaskiya su ne abubuwan da yasa muke taka tsantsan, ba wani sauri a ciki, ba ma sauri. Shine in dai ƙasar wa Allah ne, na Allah ce, na Allah ne, kuma wa Allah muke aikin, ni ban cire tsammanin cewa Allah madaukakin sarki zai iya maida nan wajen gidan sama ba, kamar yadda ya maida Darul Hadis. A lokacin da aka dawo, Albani ya bar gida, aka masa irin abubuwan da aka masa, ya fito daga masallaci ya zo haya suke a Falangi. Shi bai ma samu irin nan yadda muka samu ba, amma yau ka je Darul Hadis, ka je ka gani. Yawa, lokacin da malam ya dawo, masallacin nan da kuke kallo rami ne, bola ne fa, inda kuka yi karatu bola ne. To yanzu da ka ce wajen bola ne, to asibiti ne a gaba, an gwada muku aiko, kun je kun ga asibiti ne. Inda kuka je, da kun je makarantar NCE kun gani, da ya kamata a gwada wancan lokacin. Ka je NCE nan ka gani, da wajen coci ne, coci ne aka saya da ganuwa, ganuwan Bauchi. Allah madaukakin sarki yasa aka gwamnati ta sayar da wajen, aka zo ya haɗa su. Muka zo lokacin da ya zo ya buɗe makaranta, a cikin masallaci ake karatun. Da karatun da ya dawo ma a zana yake yi, bai yi da masallaci ma nashi na kanshi. Amma Allah madaukakin sarki da yayi haƙuri, bai roki kowa ba, Allah ya faɗawa, kuma Allah madaukakin sarki ya bashi. Yau gashi a masallacin ka zo kai karatu. To haka mu ma ba mu cire tsammani ba, in dai dan Allah muke yi, wallahi Allah ba zai tozarta mu ba. Yawa, iyakan abin da na imani da shi kenan wannan. Saboda haka shi yasa gaskiya ni mu'amala ta da duk wani dan siyasa tana da guideline da red line da nake sawa. In ya tsallake nan, ba ni ba shi. Shine. Yawa, kuma wannan abin shi zai sa mutane su, shi ke sa da'awa ta yi karko. In ba haka ban ka lura, wannan shigo shigo ba zurfin ita ta lalata malaman ƙungiya. Kai ana san maka, sai a zo a daina maganan addinin, kuma a koma ana maganan ka. To da haka kaga hidiman ka ya koma hidiman addini, wanda wannan ba tsari ne na addini ba. Ba hanawa muke yi ba, amma gaskiya akwai tsari. Duk mutumin da ya ce zai taimaka ko yake neman ni wani abu tsakanina da shi ta alaka da ya haɗa ni alaka da shi, to yana akwai layi da muke ja. Abu na farko, in zai yi, ya zamo tsakaninsa da Allah zai yi, without of any condition. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu shine ya zama ba zai ɗauki hoton wajen ba, ba kuma zai ɗauki hoton yaran ba, saboda yara ne wayanda Allah madaukakin sarki ya ba mu su a matsayin amana, mu muka ɗauke su, kannan mu ne, ƴaƴan mu ne. Ba za mu amince wani ya zo ya ɗauki hoton su dan ya je ya gina wani abu ba. To ba mu yadda ba. In da ka zo ka yi, ka yi tsakaninka da Allah ka tafi. Kuma sannan nakan yi dubi zuwa ga sana'ar mutum wace iri ce. Dan akwai wani muna tare da shi sosai, ɗalibi ne, yana yawan zuwa karatu. To amma matsalar shine yana harkar, yana sai da taba ne, dila ne na taba. Yayi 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 yayi, ko masallacin da kaka wuce na can, ina tsammanin bai fi wata 2 ba sai da ya mun magana masallacin zai zo ne ya yaye ta, zai kara ta. Nace a, nace masa in kana son wani abu wallahi zaka mu karɓa, ka je kai ka bar wallahi sana'a taba, dila ne, naira in ka kawo ba za mu karɓa ba. Yawa, saboda haka wannan shine matsayar mu malam. Sai dai ban sani ba ko cikin bincike da kake akwai nusus wanda suka dace da shari'a wanda kai ka hangi hakan akwai maslaha ko?
A'a, ai ni ma malam ka ƙara min ilimi akai.
Zance na gaskiya kuma ni dama abin da nake magana ne da na ga yadda ɗaliban suke, wani gurin ba kujeru misali, idan wani ya kawo kujerun misali, idan to kamar yadda ka magana, idan an san cewa hanyar da ya kawo din mai kyau ce, to sai a saba su. Dan malam, ka san su wasu tsoro ma suke masu, to tunkare shi ne shi su tunkare shi ma da abu. Yanzu muku a harkar mu ta da'awa malam da muke yi, sai da na shigo harkar da'awa na gane cewar wato malam, harkar 'yan siyasa in kana neman buge to ƙarshen buge kenan. Wallahi malam, tunda na dawo harkar da'awa a 'yan siyasa bai wuce mutum biyu ne kaɗai wanda suka taɓa kira na suka ce mun ga kana da'awa biyu, wannan harka ta da'awa me za mu yi dan maka? Amma akwai wanda ma ya kira ni aka ce za a je taro in buga waƙa, taron da fa za a yi na ƙasa, in buga waƙa za a bani miliyan 10. Na ce mashi ai in ki daɗe, ai yanzu a 16 ne ma ko 16 mutum 16, 16 suna nan muka kira 16, za a bani miliyan 16. Na ce an na daina waƙa ni yanzu, ai da'awa nake yi. To ko naira 6 ba a tura mun haka aka bani saboda na ce na daina waƙa, ko bisa saboda na ce na daina waƙa. So na gagga wasu abubuwa da dama malam, wallahi wannan magana taka kuma na yarda da ita, gaskiya ce. Kuma tunda muka fara harkar da'awa gashi nan ba mu taɓa zuwa gidan wani ba mun ce muna da'awa taimake mu. Allah ke taimaka mana muke tafiya da mutane, saboda mun san cewar ba zai yi mutum ya aje shi ya aje sojan shi, ni na aje waƙa da rawa, kuma in zo in sa shi ba a cikin harka, kaga ba amfani. Kare in je in sa rawar nake ma rawar nake. To shi yasa muke ta tafiya. Kuma wannan magana malam Ballo, sai ka ƙara min wani ilimi, sai na ƙara jin daɗin magana ma, domin wannan gaskiya ce, ƙara a guje mu abubuwan da aka san cewar ba daidai suke ba.
Gaskiya.
Ubangiji Allah ya taimaka mana malam, mun ji daɗin wannan zuwa da muka yi gurin ka. Amma still da ina insist, in wani ya zo wanda aka san mai gyaran ne malam, wanda hannun shi ba gurɓatacce ba ne ba, zai a tallafa malam, a ba su dama ɗan gyaggyara, ɗan gyaggyara. Dan makarantar ce na ga kana
Ya tsallake
Eh, in ya tsallake matakan na kuma malam, dan na daidai farko da ya ba zuwa gidan.
Sa shi a mizani muka ga zai hau.
Eh.
Ba da kuwa sai mu karɓa.
To malam, sai abu na biyu malam, da Allah ko abun bari muna neman wannan taimakon malam, idan muka je muka samu waɗanda suka musulunta, mu dai mun san ba ma shiryawa, Allah ne ke shiryawa, amma sai dai Allah ta hannun mu wani a samu dai da aka yi, mu mun san ba muke shiryawa ba. To idan wanda Allah ya shiryar suka dawo addinin musulunci malam, wasu musamman waɗanda asalin su musulmai ne malam, wallahi suka yarda kiristoci suka ja su, to idan suka dawo musuluncin malam sai ai ta kyama su. Muna samu yanzu ɗaya daga ciki gashi nan, wannan mai riƙe da unguwarsu in ya zauna sai a riƙa tashi malam. Wannan ya kai matsayin koyarwa yake wallahi a makaranta ta Jos, yana da amfani a wurin kiristoci sosai saboda yana yayi karatun Alkur'ani. Wannan mai kyamara da suka ɗauke shi sai suka mai da shi malami.
Hafizin Qur'ani.
Wallahi bibi ne kawai in ga malam wata wani tsotse wallahi ya koma wasu shekaru.
Kuma za mu iya dawo kwanan.
To amma malam, wani abu da yana koyarwa shi kanshi ya san ba daidai suke tafiya ba. Da ya je ya shiga makarantar ya nisa, wallahi malam ya kai matakin malami koyarwa yake, sai suka ɗauko koyar da yadda addinin musulunci a hagungunce, sai suka bashi, sai yana koya mu ɗalibai yadda addinin musulunci yake, amma a hagungunce, wato yadda za su je su yaƙi addinin musulunci, yadda za su fuskanci A juye, eh, kuma da yadda za su yaƙi addinin musulunci.
A juya haka.
Malam, Allah ya juyo da zuciyar shi, muka tattauna da shi, Allah ya yi anshi musulunci, kuma ya gaya mana abin. To da hannun shi kuma sai muke samu muna jawo wasu a makarantar. Shigar da ya riga zama malami, har muna jawo wasu suna tahowa, ɗaliban shi da suke abin nan muna jawowa suna tahowa. To malam, da muka je muka mai da shi gumma dan mahaifin shi ba wani ɓoye ɓoye ya matsi ne mashi da da ya koma Kirista.
Ya koma
Amma dai da muka koma muka samu aka zauna ma, mahaifin shi limami ne, ni na haɗa shi da Ashaka suka je.
Sun je mu muke roƙon baban shi har ƙarfe 10 na dare ya tafi tsabar ɓacin rai. Wallahi ina ga wajen
Yadda muka ɗoro su malamai fa aka je aka same shi.
Da kyar wajen 10 baban ya ce ya
Bayan ya dawo musulunci.
Bayan ya dawo musulunci. To malam, su sun ya shi baban ya yafe mar, amma idan ya zo wurin mutane zauna sai a tashi. Su ba san yaƙin wahalar da muka sha a can ba.
Ba su san wahalar da Ya yi da a da.
Wallahi sai da suka koro shi garin ma. Suka bai da shi To irin wannan, to bayan shi yanzu akwai wani nan ka gan shi nan ga can kwana 3 yau yana zuwa ma muka ce ba sai ka jira mu ba, a jira a musulunci wanda ke kusa da kai kan kalmar shahada, mu ba sai mun baka.
Wani zare masu na Amurka.
Muka ce fa ya bashi da ya zo mun bayan mun yi waya da shi, da shi muka zo masallaci jiya, mataimaki ya kai mataimakin fasto, amma asalin shi musulmi ne. To yanzu tsoron da yake ma ya zai koma Kano. To mun ce za mu samu malam Daura a can ko wani malami wanda za mu je a haɗa mu da wani malami mu je mu roƙi yayyan mahaifinsa da sauransu. To ba su ne matsalar ba, mutanen gari.
Malam, wani abu sai kun taimaka mana wallahi da mutanen gari za su ko muna samu kullum me yake da nafin yaro ne ƙarami za a ɗauka malam tun yana ƙarami. Yanzu suna da ƙananun yara a gurinsu, wallahi Allah kaɗai sun iya kasu ko su wanda suka fito gurin sun iya. Eh, to irin waɗannan yaran akwai wanda ake grooming ɗinsu, kuma lokacin Allah ya taimaka, Allah ya karkato da su ta hannunmu ko ta hannun waɗansu daga cikin mutanenmu su anshi musulunci. To su ɗin ma da samtin ana samun irin wannan matsala. To malam, idan ba ana taimaka kuna sa hannu a cikin maganar nan ba, ana faɗakar da mutane ba, wallahi muna shan wahala a wurin wannan. Wasu sai ai kamar a mai da su. Yanzu akwai Evangelist Usama, wannan sunan shi ya ringa duk ɗan media ya san shi. In dai zagin musulunci ne a arewacin Najeriya, ko su mamman ba su kai shi ba. Shi cewa yayi kafin ƙarshen shekara 2027 sai sun sa an daina jin kiran sallah a arewacin Najeriya. Wallahi muna tattaunawa da shi, Allah ya ji, domin Allah ne ke shirya. Allah ya shiryar da shi ta sanadin maganganun da muka yi da shi, ya fahimci addinin musulunci kuma ya dawo. Da ya dawo din muka kai shi gurin sarkin garin su, sarkin kanshi ne ya ce sun san shi a media, ba su yi zaton ma zai abin nan ba. Suka ji daɗi, iyaye suka ji daɗi, ya dawo. To ma amma hali na magana shine irin wa'annan yaran da ake ɗiba ƙananu, wa'inda suke koyar da su irin wa'annan. To idan muna rago wa'annan din, muna samo suna jawo mana wa'annan, to muna jin daɗi. Amma idan ya zama ana tsanarsa a cikin al'umma, ana maida mana aikin baya ne. To shine malam muke so ku taimaka mana wurin kira akan irin wannan matsalolin da muke fuskanta.
To malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Dan gaskiya wannan aiki da kuke ba ƙaramin aiki ba ne. Kuma gaskiya kira zuwa ga al'ummar musulmi baki ɗaya, wannan matsalan da kuke faɗa yana nan ga waɗanda suka yi ridda. Akwai wani lokaci kamar shekara 5 ina zamanin baya, akwai wani makaranta da na kai ziyara na matan aure a garin nan, sabbin musulunta ne. Lokacin sai wata ta koka akan cewa suna fuskantar kyama ga waɗanda in suka musulunta suka auri mazajensu. Lokacin kuma ta ce banda irin matsaloli da suke fuskanta na addinin da suka fito, a wasu lokaci akan bi su da sihirce-sihirce ma a wasu lokuta da makamantan haka. A lokacin da yi wani littafi mai suna Bayan Na Musulunta da Hausa. So insha Allah ta'ala bari zan abin nan din san Allah da zan baku. Sosai dan na yi ishara akan sa akan yanayin da Hausan boko ne, da Hausan boko aka yi shi sosai ƙwarai da gaske, tun daga kan kalman farko da sauransu da wanka da wane ne, da kuma in matsala na sihiri ya samu mutum bayan shigowarsa musulunci, ya za a iya warware abin da magunguna mafi kusa wanda zai iya zuwa. Wannan abin ya saka gaskiya a lokacin na yi abin nan, to na yi mulahazan lalle gaskiya na fuskantar irin wannan kalubalen. Kalubalen barin fara da na ɓangaren ku. Ya kamata al'ummar musulmi gaba ɗaya su sani shine musulunci babu fa bambanci tsakanin wanda ya shekara 10 a cikin musulunci da wanda yau ya karɓi musulunci, duk sunan ku musulmi ne. Da kai da aka haife ka a cikin musulunci, da wanda ya shigo cikin musulunci yau, da wanda kakanka na 20 ma musulmi ne. Kai in aka ce kai dangin Annabi Muhammad ne ma, a kaddara kai jikan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi ka sani wanda ya musulunta yau idan yayi aiki Allah zai shiga aljanna ya barka. Saboda musulunci kawai da wanda ya yi shi. Saboda haka shi musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗa, al-islamu yajibu ma qablahu. Musulunci yana rushe duk wani abin da ya gabata akai. Babu wani maganan wani ba ma guje ne, babu wani maganan wani inyamuri da ya musulunta. Musulunci ashabul ridda, an samu ashabul ridda waɗanda suka yi ridda daga cikin musulunci suka koma da ba musulmai ba. Abubakar ya zo ya yi faɗa da su, ya yaƙe su. Kai, Abubakar akwai waɗanda suka ki su ba da zakka ma, saboda zakka rukuni ne na musulunci. Ya yaƙe su, suka dawo cikin musulunci. Kuma tunda suka dawo musulunci da shi ke na magana ya ƙare. Saboda haka idan mutum da yana cikin wata barna yanzu ya batta ya dawo, to shikenan magana ya riga ya ƙare. Shi yasa lokacin da Ali ibn Abi Talib, bayan an samu khawarij waɗanda su suka zo suna kashe musulman da suka kashe Usman bin Affan, da aka zo suke ƙoƙarin tada yaƙi, Abdullahi ibn Abbas zuwa ya je samu Sayyidina Ali ya ce masa, mutanen nan ka bari mu tattauna da su. Ya ce masa, ina tsoro ƴan ta'adda ne, in ka je ka tattauna da su aka samu matsala suka ki yadda, za su kashe ka wajen. Ya ce a banni in je mu tattauna da su, tunda sun ce sun yi imani da Qur'ani ne zalla, sun yi imani da Qur'ani zalla, da shi suke kafa dalili da sauransu. Ya je ya zauna da su a lokacin.
A cikin su 6,000 a lokacin ya samu dama na dawo da mutum 2,000 kan hanya. Kaga tun da suka dawo kan hanya shikenan, babu wani wanda zai zo ce kuma kai da khawarij ne, kai wane ne kai, a'a, ba wannan ba tsarin musulunci ba ne ba. Saboda haka duk wanda da yana musulunci ya zo ya bar musulunci, ba kawai kashe shi ake yadda da a wasu masussuka suke yadawa ba, a'a, sai an masa, sai an kira shi zuwa ga addinin, sai an zauna da shi, sai an yi kaza kaza, kuma sai ana shari'ar musulunci kafin hukuncin kisa yake kansa. Yanzu ba shari'ar musulunci, to wa zai kashe shi? Babu. Iyaka sai dai mu masa mene? Sai dai mu masa wa'azi. Wa'azi za mu masa, saboda wanda ke da hakkin kashe shi wane ne? Sai amiri ne musulmi, sai wanda gwamnatin musulunci take hannunsa, soja take hannunsa, police ke hannunsa. To yanzu babu. Sarkin musulmi na da wannan ne? Bai da shi. Wannan executive power bai da shi. To aikin ka tsakanin ka kai da wanda ya rida shi ne mene? Nasiha da kira, kamar yadda kuke yi. Duk wani malami aikinsa kenan, har sai ranar da aka samu ƙarfi kamar yadda Usman bin Fodio yake da ita, aka kafa daular musulunci. So saboda haka gaskiya al'ummar musulmi ya kamata mu ji tsoron Allah. In yau mutum ya musulunta, babu bambanci tsakanin ka kai da shi. In yayi ridda, rayuwa da ya shiga, yanzu aka zo aka masa nasiha ya dawo musulunci, walillahi alhamdu, shikenan, magana ya kare. Aikin da'awa da aikin musulunci shine wanda yake kan barna ya bari ya dawo. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, fafirru ila Allah, haka Allah ya fara. Muruntuma mu koma zuwa ga Allah. To me riban mu musulmai yanzu? Mutum yana kristanci, ya baro cikin addinin kristanci, ya shigo musulunci, kai kana kyamarsa, ko an auro ta saboda ita da krista ce, kin ta musulunta kuma kin zo kina kyamarta. To me amfanin mu kenan? Wannan shine tukuncin da za mu yi wa Allah. Wanda ya yi ridda a da saboda tsananin rayuwa ko saboda wata matsatsi ko saboda rashin fahimtar addini, yanzu ya dawo cikin addinin, kai a matsayin ka na musulmi ka zo kana kyamarsa, ya zo waje ka tashi.
Kai ma addinin bai maka tasiri.
Kai ma addinin baka ma san shi ba ne, baka ma san shi ba. Saboda Allah madaukakin sarki ai ya faɗa a cikin da yake ga masa, wa yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Su musulmai Allah yana hada zuciyoyinsu. Almu'minu bil mu'mini kal bunyani ne yashuddu ba'dahu ba'da. Shi mumini da mumini kaman gini ne, sashin sa ƙarfafa sashi yake yi. Ba magana yau ya shigo musulunci, ba magana ya taɓa da ya dawo musulmi, ba wannan. Kawai idan ya musulunta ya fina ayyakuna musulma, shikenan ya zama musulmi, magana ya kare.
Wani wuri ma ya bi ka.
Sosai, inda ya aiki ba.
An yafe masa Baya.
Sosai. Yawa.
Kuma za ka ci gaba da.
Fa ulaika yubdilullahu sayyi'atihim hasanat. Aikin da ya mummunan nan duka Allah zai juya shi ne ya zama aiki mai kyau, yanzu ya je aljanna. Kai kuma idan kai batan kai, ka ki tsayawa akan addinin, to zaka je wuta. Allah ya kiyaye. So saboda haka gaskiya wannan maganan malam, musamman mata kuma ya kamata gaskiya su zama wayayyu masu sanin ya kamata. Addinin musulunci ne, ba bahaushe ba ne. Kai bahaushe da ka zo yau kake kallon inyamuri a matsayin wani musul ko mutamuslim, to kai kabilan Hausa ta ina suka hada jini da annabi? Kai waye kai? Ta iya yiwa ma hala wani balarabe bai ma san ka ba, bai san ka ba kwata kwata. Yawa. To saboda haka musulunci kawai musulmai ne gaba ɗaya. Manzo Allah ya fada a hajjatul wada lokacin da ya ce li balligh shahid al-ghaib, wanda yake da isar wanda baya nan. Me ya ce? Yace fala fadla li ajamiyyin ala arabi illa bi taqwallah. Babu bambanci tsakanin bature da balarabe, babu bambanci tsakanin bakin fata da mene da hunudul hum, mutanen India, babu bambanci tsakanin su sai dai da takawa da tsoron Allah. Saboda haka malam ina ne daɗa kira zuwa ga al'umma musulmi da muslimat, musulmai maza da musulmai mata, duk wanda ya shigo musulunci kawai a karɓe shi a matsayin musulmi. Mu ji tsoron Allah, mu riƙe junanmu, mu riƙe junanmu, kuma sannan duk wani musulmi wanda ya shigo musulunci a riƙe shi da ya kamata. Iyaka kawai dama wani gyara da na taɓa yi wancan lokaci akan cewa ƙoƙari da ake idan mutum ya musulunta sai a ta nema masa kuɗi sai ya zauna cikin musulunci, wannan ba da biyan musulunci ba ne. A bashi yayi aiki, musulunci na masu aiki ne. Abubakar da ɗan daba ne, Umar kai da ɗan daba ne, ɗan farauta ne, asalin ɗan daba ne, amma da ya shigo musulunci sai gashi ya ba musulunci nisa, kuma tsayawa yayi aiki. Hamza da mafarauci ne, su ne asalin in area boys na abin nan na gaba na cikin garin Makka, amma da ya musulunta ya shigo musulunci kawai shikenan sai ba musuluncin kariya. To duk wanda ya shigo musulunci a bashi ya aiki, ba laifi ba ne muna da wani abu mu dan tallafa masa, amma kar ya zamo gaya din.
Duk wanda ya shigo muna neman wani abu, sai mun bashi kafin ya zauna. To zai zama ba za a rasa masu addinin gaskiya. Dole ba ne sai an yi, amma in an samu, fa lillahi alhamdu. Eh, to wannan shine gyaran da nake so a yi. Allah ya ba mu ikon gyara, Allah ya samu dace. Na'am, na ga malam kana.
Wani abu da nake so in ce ni a nan shine, bayan akan maganar da kuka yi, wanda akwai wata hanya kuma mai ƙarfi wadda ita da ake samun dukkan al'umma akan ta, shine aure. Mafiya yawan mutane suka so su aure Musulunta, saboda yawanci al'ada ta bambanta.
Malam bai kama su.
Wayannan bayan Allah akasarin su Allah yakan sa musu musulunci a ransu ne sukan karɓe shi. To shi yasa ko da mazaje ne su, waɗansu sukan zaɓi kawai wanda yake son Allah ne, ba wai wanda ransu yake so ba. To amma akasari abun da yake ba mutane mamaki kuma a ƙasar Hausa nan ne muke faruwa da wannan abubuwan. Wata kabila za ta zo, ko kabilar Igbo ko Bayarabiya ko kaza ko kaza, ta musulunta. A al'adar mu ta Hausa Fulani tana da kyau, yayi mata, kuma musulunci yayi mata. Amma abun da ake samu yanzu a nan matsaloli da dama, sai ya zama cewa ba ta barranta da iyayenta da sauran wasu ƴan uwanta. Wannan ta riƙe shi a miji a matsayinta na ɗan uwanta musulmi mijinta. To amma yau da yawan mutane suna ɗaukan wannan izza suna wulaƙanta wa'innan matan. Zawa da yawa matan ba za su gaya mana halin da suke ciki ba ne, ana zama ne. Yan wa iya mu almajirar nake son yi da masu da'awa da kuma masu fama da fitintunu namu na cikin gida. Da kamar yadda ma Jamila yake faɗa, wasu bulusunmu da sauransu na cikin musulunci da sauransu. So a nan shine musuluncin izzar da ya kamata mu sama masa. Duk abin da ya gan shi daga rarrafe yake yin tafiya. Muna tafiyan nan duka mun manta wasu abubuwa a baya. Duk abin da ya gan shi na yana tafiya ne a ƙarƙashin shari'a. To ya za a yi 'yan majalisunmu da sauransu, sai mun kafa wani campaign awareness na 'yan uwanmu musulmi, muna ɗora hatta 'yan tashe-tashen mu da muke tare da su ɗin su san cewa musulunci ne kariyarsu, kuma in ya samu izza za su samu su sararawa. To a dinga nuna wa'annan 'yan majalisun ma haka bacin kashin da ake mana a constitution ɗin musuluncin duniya da constitution ɗin kiristancin duniya, bayan da aka ce arna suna da pilgrim a kowace ƙasa a duniya, amma arnan Najeriya suna da pilgrim. Me dalili? Saboda lusaranci da rashin bin doka da oda. Idan muka je muka bi a Bible ɗinsu babu, muka an tambaya a Qur'ani muna da hujja da za a kawo wanda har aka mana ministry. To akwai wasu sakaki da muka bari wanda muna buƙatar masu ilimi, muna buƙatar crime scientists da wanda suka san ilimi na laifuffuka da sauransu, a zauna ana zaman bita da sauransu, a samu ya za a implementing ɗin dokoki. Sannan 'yan majalisunmu da sanatocinmu da wasu da za mu zama wanda su ne arms of government ɗin, ya za a yi su dawo ƙarƙashin mu? Wannan duk renin nan da kake kallo saboda rashin sanin kai wane ne, baka san kai wane ne, baka san me Allah ya maka ba, ka rena kanka, to wani ma ya rena ka, kai ma ka rena shi, to babu ci gaba. Inda kai ya haɗu nan ne ci gaba yake zuwa. Idan mutum biyu uku suka haɗu, yanzu wannan aikin duka man Jamilu suna nasu a cikin musulmai suke, suna tsaftace musulunci. Malam Baban Chinedu da Malam Adamu Ashaka su suna jawo wanda ba sa musulunci, musulunci samu karuwa. To amma wannan haɗuwan da ba haɗu ba, ƙarfin ba zai kai haka ba, zai iya yiwa akwai wata kyama da za a samu, amma haɗuwa ita kullum tana kawo unity, unity yana kawo harmony, harmony kuma yana kawo development. To wannan abubuwan da muka bari a baya shine ya za mu yi mu san kanmu, kuma mu san yadda za a yi, menene shari'a ta tanadar mana, duk da ba Qur'ani muke bi ba. Wannan din muka bi shi, muka bi yadda Turawan suke bi, da musulunci na da izza a Najeriya kamar yadda yake da izza a wurin da yafi ko ina, irin Amerika da Ingila. In ka je babu yadda kai su kafirci, amma musulunci an bashi dama yana flowing saboda me? Babu wani tasgaro da aka masa, an ba da ilimi hakkinsa ya play role. Amma aka san haka a Najeriya ana cushe, ana amfani da wasu musulmai da ke kai wawaye, wanda in ka zaka yanka shi a wuya a yana kujerar majalisa an zaɓe shi, Allah bai san me hakkinsa, bai san ma shi waye ba, ballantana san hakkin da yake kansa na al'umma. So wannan mujallin shahid da nake so yi magana akai dai, musulunci yana da izza, mu kuma mu za mu fito masa da izzarsa. Wannan magana ce wanda ta baya za mu zo mu zauna mu yi ta junanmu, mu bulbulo masa izzar musulunci. Duk abin da muke mun tafi, kai ne kake tafiya gidanku ba san babanka ba sarake ba ne, duk inda ka je a wulakance kake, kuma an tashi kafin ka an kara an wanka maka mari a matsayin kai ba kowa ba ne. Lokacin da za a ankara kuma marin nan ka riga ka sha shi. To musulunci yana receiving damages wanda kuma sai an zo an yi abun daga baya an yi waiwaye, kuma sai a zo a samu abu a gyara shi, kuma gyaran ba zai gyaru yadda ake so ba. Bahaushe ya ce wai hannu ɗaya ba ya ɗaga jinka. To wannan hakkinmu ne, sai collective responsibility, da wanda yake gunda, da wanda yake malamin makaranta, da masu da'awa, da masu wa'azi, hakkin kowa ne ya sa musulunci a cikin al'amarin da yake yi. Saboda me? Kaya alkawari, kuma ka san cewa alkawari kai da a gurin Allah, in ma ka manta fitowanka duniya, Allah ya ce da mu da mutane da aljanun nan bai halicce mu dan wani wargi ko wani wasa ba sai da mu bauta masa. To duk abin da zaka yi a duniya, mu'amala zaka yi da dan wanka, kasuwa zaka yi ma da iyalinka ne, Zama ne haɗa mu da irin babu lalle ra'ayin mu ya zama ɗaya. Sahabbai sun samu saɓani, amma kar ya hana izzar musulunci mu haɗa wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Shine ni babban abin da nake so in ji hankalin mu akai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Yau alhamdulillah, malam, maganganunka da kai na ji daɗin su, amma akwai guda ɗaya da nake ɗan gyara kaɗai akan ta, ɗaya ce kaɗai. Ka san yanzu nan mun zo makarantar Malam Jamilu ne, an san gurin shi muka zo. Da abin da aka faɗa a nan, wasu za a iya cewa malam ra'ayi ne na Malam Jamilu ko Malam Jamilu ya ce ka samu san yadda media ke tafiya yanzu. Dan yanzu maganar na kamar pilgrim ɗin nan na Kiristoci da waye da waye, wannan duk ba mu da matsala da shi. Dalili shine in an ga dama, in sun ga dama a gwamnati ta sa su su je, in bata ga dama, wannan ra'ayin su ne. Yanzu kan wani ya yanka saboda an gama a ce Jamilu ya ce kan a hana Kiristoci zuwa pilgrim. Na san mutane ka ga ka san matsalar, kuma ba wanda ba ra'ayin shi ba ne, ba maganar shi bace ba. Abin da yasa ne wannan magana kenan. Na biyu shine harkar yan majalisu da suwaye da suwaye. Idan wannan topic ne wani mai zaman kanshi, idan ka ce za ka ɗauko shi, wannan ba zai tattauna a nan gurin ba, da matsalolin da musulunci ke samu a hannun 'yan siyasa da sauransu. Wani abu ne mai zaman kanshi wannan, wanda malamai kullum suna ƙoƙarin sa akai, a kamo nan, a kamo nan. Wani abu ne wanda mai zaman kanshi gaskiya, ba dan abin da za mu tattauna a nan gurin ba ne ba. Amma kamar magana wannan ta pilgrimage na Kristoci, mu ba mu da matsala da shi gaskiya. Idan sun gwamnati ta sa yadda idan misali ta ce za ta sa subsidy a na musulunci, ta sa masa na Kiristiyanci, mu ba mu da matsala. Dokar gwamnati ce wannan, ba ta musulunci ba ce. Yawa aka kafa ƙarƙashin tuta ce, duk za a iya ma kowa wannan, mu ba mu da matsala. Abinda duk zai sa a zauna lafiya tsakanin da su, mu ba mu da matsala da shi. Dama mu babban matsalar mu ita ce, babban matsalar mu ita ce yadda ake portraying din musulunci, ake nuna shi a zaman wani addini na ta'addanci ko na wulaƙantaccen addini. Mu shine babban matsalar mu. Amma
Politics, wanda wannan wani abu ne wanda yake na daban. So amma dai dokokin Najeriya akwai tsari wanda aka yi tun a baya lokacin da su Sardauna suka zo da maganar cewa ya za a yi a samu dama na shari'ar musulunci, ko da matsalar bai yiwu ba gaba ɗaya, a ce za a bashi wani dama wanda zai gudanar da wani abu, wanda hakan ya samar da irin su Shari'a Commission, Shari'a Court of Appeal da sauransu da wane ne. Wannan wani abu ne mai faɗi, malam, sosai, wanda ƙasar kasan sai a hankali ƙasar mu, sai dai mutum ya san abin da ya sani. To amma dai abin da muke faɗa shine kamar yadda Malam Baban Chinedu yake faɗa akan maganan jingina wa musulunci ta'addanci, wannan zalunci ne da kuma rainin wayo. Idan ka dubi irin abubuwan da jiya kuka yi ta karantawa a cikin abin da ɗinsu a Bible ɗinsu, wannan ba na Bulus, wancan Bible ɗin, ɗayan Bible ɗin wancan ba Matthew ba ne ai, wancan wanda ka karanta Matta ne ko Tsohon Alkawari, Tsohon Alkawari wanda ka karanta su. Da haka in ka dubi abun, za ga kawai gaskiya natijan da zai fita maka shine kawai kusan Kiristocin Najeriya sun raina mana hankali. Ka san dalilin me yasa na faɗa haka? Dalilin da yasa na faɗa haka shine bayan da za a yi kai ne kake da abin da irin wannan abin hukunci ne a cikin littafinka, kai kana da shi, kuma ni ma irin wannan hukuncin akwai shi a cikin littafi na nawa, ma yafi sassauci akan naka. Mu yanzu babu inda aka ce ka je ka samu yara, ka samu tumaki, ka samu abin nan su camels da sauransu da sheep da sauransu, duk ka kashe. Mu babu wannan. Abin da muke da hukunci da shi a cikin musulunci shine idan mutum ya yi aure ya je ya bi matar wani, hukuncin sa shari'ar musulunci a kashe shi. Wannan akwai shi, shi ma kuma akwai shi a nasu a tsohon alkawari akwai.
Kuma alƙawarin dole yana tare da sabon alƙawarin.
Yana tare da sabon alkawarin.
Bai zo dan ya canja Wani abu tsohon alƙawari ba.
wani abu ba. Tsohon alkawari ba. To ka gani, tunda wancan ina ga yana cikin Attaura ne ai ko?
Eh, Attaura ne.
Maganan Attaura ne, ga kuma Injila kuma zo ƙarfafa wannan ne. Magana Annabi Musa ne, maganan cewa akwai kisa ga wanda ya taba aure a cikin Attaura akwai. To kaga mu muna da shi, duk da ayan tana cikin ayan da aka mata naskhu tilawa ma al-hukm ne. الشيخ والشيخة إذا زنيا فارجموهما البتة جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. Ayan babu ita a cikin Alqur'ani a karance, amma hukuncin ta nan cewa idan bazauri da bazaura suka yi zina, hukuncin su shine a jefe su. Amma idan wanda bai taba aure ba yayi, to za a masa 80 da jalda. Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khuzkum bihima ra'fatun fi dinillah. Sai Allah ya ce idan ma aka samu aka zo ana hukuncin, to ko tausayi su karkace kai.
Ma in ka ji tausayin su baka da imani. To in ka kimanta abun, yaya mutum yake jin zafi lokacin da ya je tarar da wani tare da yarsa? To kai da ka ji tausayi, inda yarka aka samu zaka ji? Shine hikiman da yasa Qur'ani ya faɗa ka ake so ka musulmai da shi. Idan shine ta'addanci, maganan cewa musulunci ya ce a dakatar da yaƙin, ko annabi ya ce a tsayar da yaƙin, ko amiri ya ce a tsayar da yaƙin, yaƙin ya tsaya kenan. Amma yaƙin da Donald Trump yake yi a yanzu, mutane 'yan ƙasa Amerika ba su fito suka ce ba su so ba? 'Yan majalisu sun fito sun ce ba su so. Ya tsayar?
Sojan kansa, shugaban sojojin ya
Gaskiya ne.
To menene? Me yasa da a dinga ce mana mun yi ta'adda ne? Ga asalin ta'addanci yana kallanta. Kun yebo mana sojojin Amerika an kawo su Najeriya. Mun ce ba masu a matsayin mu da 'yan ƙasa. A 'yan ƙasa an ce ba a buƙata, me ya kamata ku yi? Ku kwashe su. Su tafi abun su.
Suna zuwa ma ban ga tashi.
To ka gani, so saboda haka gaskiya magana da muke so Kristoci su gane, ƙasa ta haɗa mu, zamantakewa ya haɗa mu. Abin da ya kamata shine kawai kowa ya baza hajarsa. Mu ba mu isa mu hana ku kira zuwa ga addinin Kiristanci ba, tunda ba daular musulunci muke ciki ba. Amma dai ya kamata ku sani, ku ba ku isa ku jingina mana ta'addanci kuma kwana mu kira zuwa ga addinin mu ba. Haja ce, kowa ya baza hajarsa, wanda ya iya Allah sai wanki kawai, iyakar ta kenan. Amma maganan faɗa, maganan haɗa waje, maganan rikita rikita, maganan ta da hankali, ku zauna mu zauna lafiya, kowa ya tallata addininsa, wanda ya iya Allahnsa ya wanke, iyakar ta kenan. Amma sharri ma wannan addinin, kiran ga wannan addini da ta'addanci, aka ba mu wannan bala, wannan ba zai samar da mafita ba malam. Hasali ma zai hana zaman kasan ne zaman lafiya. Kowa ya sani a rigingimun da ake yi, kaso 170 a Najeriya wannan su suke daga shi. Kowa ya san wannan. Ga ta nan a Biram yau, idan aka yi wani abu ya faru, aka kama hanya, za ka mutanen makona me laifin mu yawa. So saboda haka wannan shine abin da ya kamata Kiristocin Najeriya su gane su kuma su gyara. Allah madaukakin sarki ya sa ƙasa ta haɗa mu, zamantakewa ya haɗa mu. Abin da ya kamata shine mu zauna lafiya, kowa ya tallata addininsa, a ba da dama. Babu maganan kana wa'azi in yi attacking ɗinka. In bari mutane suna da right, fundamental right ta Najeriya, akwai right to religion a ciki. Kowa an bashi dama ya tallata addininsa. Yadda Malam Adam Ashaka yake da daman ya shiga coci je ya tallan addininsa, bai halatta ka bi shi da ta'addanci. Haka shi ma idan su ma idan malaman su suka zo, sai mu ce to ga fili, jaraba ka gani ko aqidan yaran mu za su karɓe ka, ba shi kenan ba? Yawa, to mu ma ka ba mu dama, yawa, mu tallata namu mu gani, wanda iya Allah sai wanke, iyakar ta kenan. Amma maganan tashin hankali, maganan attacking din wani, maganan kwanakin bana ji sun sance maka abin nan din giyan mota, burkin motar ka je a cire a yi wane ne, duk wannan ba shi ba ne ba. Tayu a kunce tayu mota, duk wannan ba shi ba ne mafita ba. Attacking din mutum, duk wallahi wannan Kiristocin Najeriya ku cire wannan abu. Kawai ku zo da abin nan, ku zo da hujja a zauna.
Ana live a wani gida, Faiz yana ji. Suke cewa babba ne a addinin Kiristiyaniti, pastor ne, in muka faɗa ma duniya ta san shi. Yake faɗa a live duniya tana ji, ya ce wai Kiristoci da suna ta kawo ƙara kan su kashe in ban daina wa'azi da Bible, wai amma yana hana su.
Yana hana su.
Eh, wai amma yanzu ya ce ya ba da wata nawa ne in ban bar wa'azi da Bible ba. Kana Faiz yana da ya ce har da Allah, wai kauyukan da muke shiga sun sani sun je sun kashe mu, yadda duk abin da zai faru ya faru.
To unzo.
Babban pastor ne yake faɗa.
Wannan shine mafita mala. Duk addinin da ba za ka iya kare shi bai ka zo ka kashe wani ina yake?
Ku zo ku karyata face to face kun.
Shine kun ki an kira ku. Yanzu wancan zuwan naka fasson nan yayi kusufi ya gudu. Wannan zuwan wanda aka ce zai zo ya ki zuwa. To wani irin addini ne wanda malaman cikin sa ba za su iya kare shi ba mala?
Sannan muka tara Kiristoci da Musulmai gaba ya fi wata shi ke bibiyo ba ta Yan church ɗin shi ya roƙe mu, mu
A tattauna, a tattauna. Abin da ya fara magana ma cewa ƙarya mun je muna mutane ƙarya, Yesu ba Allah ba ne, zai tabbatar mana Yesu Allah ne. Yace in dai ba da faɗa ba ne, da hujja ne kawai.
Bismillah ya zo. Shikenan.
Muka yi ta magana.
Hatu burhanakum.
Shi yasa muka sa lokaci muka
Muka kama hayan hall. Muka siyi mai aka zuba a generator, muka ɗauki irin kujerun roban da aka cika muka ajiye mutum kai har da safe ba muka waya da shi. Aka
Gashi nan ma tafi gashi.
Amma bai zo ba.
Kawai daga baya ya daina ɗaukar waya. Har yau
Amma gaskiya ƙarshe mun lura ana shi.
Ana shi aka
Akwai wanda suka hana suka ce kai.
To Allah ya samu dace.
Bayan ana shi yawa baban cire.
Ya mun text ya yi shi na nan.
Zai musulunta. To Allah ya da.
Shi ma ya sa mu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Saboda malam sha'ani na lokaci, ina ga malam Adam Shaka ka rufe mana kawai inda wani bayani da zaka yi insha Allah.
So, alhamdulillah, Malam Haruna ya riga ya taɓo kowane ɓangare, kuma kamar yadda Malam Haruna ya faɗa, ni na ji daɗin Bayanan da ya bayar gaban dokta, don hakan ya sa gaskiya mun ƙara samun ilimi ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi harkan da'awa. Allah shine shaida, tun lokacin da muka haɗu da Malam Haruna, kafin mu haɗu da Malam Haruna, ni duk da'awa na da nake shiga ƙauyuka, tun da nake a duniya ban taɓa neman taimakon kowa a social media ba. Tun da na bar aikin soja, alhamdulillah, dama ina ɗan sana'a na. Malam Haruna ya riga sani, kuma ni da'awa na dama ni nake ɗaukar nauyin kaina. Da muka haɗu da Malam Haruna, Malam Usaini Yusuf Bagar Rage shine malamin mu, ya ba mu shawara, ya ce mu buɗe account na foundation, saboda dole akwai abubuwan da ba za mu iya yi ba wanda za mu buƙaci al'umma su taimaka mana. Kuma wannan da'awa, ga Malam Haruna, muna biyan mashin 70,000, billahi la ilaha illa huwa, kuɗin acaɓa ne da shi 70,000, 50,000. Wayannan ƙauyukan da kake gani, akwai garin da muke tafiya fa a mashin, billahi lazi tafiya kilomita 102 ne, 200 da wani abu, 200 da wani abu, tafiya ne tun daga safe har yamma. Wannan ƙauyukan masu rubutu shi za ba baka zama ka je a ranar ka dawo ba.
Akwai da ma babur ɗin ba zai je ba, sai dai jira ku.
Akwai dutse kwa da wanda mun fi awa 1 muna hawa, ga Malam Haruna.
Eh, wanda daga ka kun sa bidiyon sa kake ce ta baya a kusan tafiya gari ne a baya.
Eh, ina ga wanda dodo ya tare mu ko wanda har
Tafiya bai a ce dodo ya fito, mu ni idan ta bi wallahi da mu, amma su doka su ce Kano mu saba masu.
In dodo ya fito tsafi ne.
Ba su mu ce to tunda bai abi yanzu za a bi, ya dai ko yanke ko wata.
To ka mutane kana zuwa musu da'awa, dole za ka bi wayansu abu na saboda a zauna lafiya. So kuma alhamdulillah, daga cikin su masu ba dodon kariya, in suka musulunta, akwai wanda ya musulunta ya kona abubuwan bautan dodo, kuma muna samun nasara. Yanzu kamar wancan garin da muka je, har bar Allah ta tura 500,000 a fara gina masallaci. Ina ga jiya na gaya maka, na ce akwai bawan Allah ta hannun malama tura 137,000. Wannan ba Allah na yau Malam Haruna maganar tun jiya. So ka gani, a tarihin wurin ba a taɓa yin masallaci ba. Ba a taɓa yin masallaci ba a duk wannan, a tarihin wurin malam ba a taɓa masallaci ba.
To gaskiya wannan
So wurare ne wanda suna buƙatar na farko
Limamin da zai ja sallar Idi, wallahi ya rasa ma ta ya zai. Abin da ya yi huɗubar da ake farillan alwala guda nawa ne shine ba. Amma ƙarshe da zai tashi shi wanda sai ce Allah ka encourage ɗin shi, ka ba shi ƙarfi, ka ce yayi ƙoƙari, saboda iya dawo da ya ba shi ƙoƙari ya bada. Da ƙarshe da muka bayanci shi da aka anshi musulunci shine kaɗai wanda ya je ma yake koyo wannan farillan alwala. Yanzu shine huɗubar sa fa ta Idi. Wallahi ita in ya
Ka zama mai faru ko? Zai je a koya mar yau.
Yau
Abu ko har sallah ya je ya koya mar yadda ake sallah, ya zo ya nuna wa mutanen shi. Wani a garin shi zai je har ya roƙe mu, ya ce in da Allah mu taimaka wa ya samu ya zo ya karatu a cikin gari, ya mana wannan alfarma.
Ko wata 6 ne.
Ko na wata 6 ne. Billahi la ilaha illa he, ya je an koya mar yadda ake sallah da ko ya zo ya koya wa mutanen sa. Kuma da muka je wannan ƙauyukan yanzu, at least mutane da wannan wuraren wayanda suka musulunta sun kusan mutum 100, mata da maza.
Ƙwarai kuwa.
A wannan wuraren. Banda ma na gefe gefe.
Gaskiya malam, a nan ba dai mu jaddada wani magana. Gaskiya wallahi na san mutane suna bibiyan wannan abu kuma suna saurare. Inda yadda nake feeling ɗin abun haka mutane suke ji, to gaskiya da ƙalubale a gaban mu. Gaskiya Malam Aminu. Yawa, dan magana ta gaskiya shine akwai abubuwan da mutane suke yin su wanda ba sa duba aulawiyat. Wannan kiran da kuke yi abu ne wanda kusan shine ta'asis asali na musulunci. Wanda ba musulmi ba ya dawo musulunci, ya riko da musulunci yadda ya kamata. Akwai jigogi a ƙasar nan, manya-manyan mutane waɗanda suke ɗiban dukiyarsu masu yawa suna bayar da su a inda bai dace ba. Ana ba wa wasu mutane, ana ba wa wasu ƙungiyoyi waɗanda damuwarsu a kullum shine kawai gasan kuɗi tare da 'yan siyasa da kuma wato ainihin masu kuɗi a ƙasar nan. Dubi da wannan gaban, gaskiya ina kira da babban murya masu hannu da shuni na ƙasar nan, ga wata hanya da ta buɗu wacce ya kamata mutum ya gina lahiransa ta hanyar da ya dace. Da ka zo ka samu malami da ɗan islamiyansa ka kashe wa islamiyan miliyan 20, ina ganin wannan kuɗin miliyan 20 wanda a saka muku a account ɗinku ku baza hannu duk inda aka je a gina musu makaranta, a gina musu masallaci. Amma yau akwai malamin da na sani wanda ko jiya muke magana da wani abokina, mutumin sa ne, yake musu taɗi, yake ce kai, ya ce gaskiya malam wane wani lokaci in ka dira a wuyansu sai in ga laifi, amma ko na abin da aka yi wala abin ya bani mamaki. Malam, ko wata 2 bai kai ba aka bashi miliyan 100 akan ginin wata makarantarsa, miliyan 100 fa. Amma ka san a satin nan da ya wuce Wai generator masallacinsa ta ɓaci, ya cire 200,000 ya saya, sai da aka nemi taimako a masallaci. Jiya muke magana da abokina. Jiya jiya wallahi malam. Miliyan 100 aka bashi malam kwanan nan. Ko malami ne. Zai yi ginin makaranta ne da masallaci da harkar da'awa. Amma ka san da aka zo wai masallacin da yake fa aiki yanzu haka a cikin anguwan da yake jan sallah, masallacin generator masallacin ya cire 200,000 ya saya, sai da aka nemi taimako a anguwa. Ina tsammanin har yau ba su sayi generator ba, kuma akwai kuɗin amaransa. Wai su malamai kuɗin da suke tarawa kan ba na taimakon Allah ba ne?
Su wa an fi an banda su ne wa
Wai wa an fi ku zalla akan maganan mutanen gari ne da masu kuɗi kawai, banda malami, banda mai addini. Eh, ba tsaya in dire malam. Dubi da wannan gaskiya ya kamata wallahi tallahi mu canza tafiyar mu. Masu kuɗi ku cire kuɗin ku ku bara inda zai amfani. Wannan gasan makarantu a cire kuɗi a ba ma mutum miliyan 100 wai ya je yi kaza, a bashi miliyan 50 ya je yi kaza, ya zo yana kafafa yana takama, addinin ma ba makarantar da shi yake ba, sai gasan gina gidaje da tara mata a gida. Iyaka abin da suke yi kenan. Wallahi tallahi kamata ta canza zani malam. Tsara ka nina ta ayidi ne akan maganan cewa kawai masu kuɗi su cire kuɗin su ga aiki na tafiya gidan aljanna ya zo. A garin nan muna tare da matasa masu irin wanda su Malam Faiz da sauransu. Sannan kuma ga ku, na shasha magana, na yi magana, na yi magana. Akwai lokacin da na yi magana a baya. A lokacin akwai wani mai kuɗi ne a garin nan da yake yin magana. Taimako ya bayar ta ɓangaren su wannan ne su Malam Aminu. Da ya ba da taimakon wani malami, taimakon bai kai ba. Bai kai ba kai taimakon ba, malami ya je gina kansa. Sai ya zo muna taɗi da shi sai yake koka mana shi laifin ku ne. Ya za a yi a ce kai ka san yadda zaka je ka gina, ka nemi fili ka gina plaza, ka san yadda zaka ka canja motarka, amma yau idan zaka ba da taimako wa masu da'awa baka san yadda zaka ka neme su ba. Waye na malaman da kake kallo da daman su ba tsoron Allah suke ji ba. Malam, kuɗi ne ya ɗauka ya ba su, ba na so in gaya musu. Daga baya Malam Isa muka yi taɗin da shi. Malam Isa shi ya gaya mun kuɗin, ni har kuɗin ya gaya mun mutumin. Amma a lokacin adiresin ɗinsa ne na ce ya za a yi a ce ka san filin da zaka je ka gina plaza, ka san yadda zaka ka canja motar hawanka, amma kuma baka san yadda zaka ka nemo yadda awaka ba su hannu da hannu ba. Saboda haka a daina kyauta da tafinta, a daina kyauta da wasila, a daina kyauta direct. Kana neman Malam Adam Ashaka, nemi namban wayarsa. Ko kuma ku saka namban wayan ku malam kawai. Duk wanda yake neman ka babu wasita, ko ni ne kare nema ta hanya ya neme ku, ya nemi Baban Chinedu. In yana neman su Malam Faiz a garin nan akwai matasa masu ƙoƙari, su Malam Isa, su Malam Faiz, su Malam Aminu gashi nan suna nan. Amma na maka imani da Allah wayannan suna nan sun baza tumbin su, duk abin da aka kawo sai su saka a cikin su. In an ba da miliyan 2 ne, to bai fi su ba su 100,000 ba ko 200,000 ba yawa. Kuma suna nan a haka abin yake tafiya. Shi wancan lokacin da ya mu magana na ce masa to yanzu kaga ga su Malam Adam Ashaka, lokacin da ya yi wannan magana ce me amfanin kuɗin da kuke ba su suke nan suke yawon gasar motoci da ku? Me dalilin ba da wannan kuɗin? Suna gasar sa riguna da ku, suna gasar sa motoci da ku, kuma alhalin yana ma ƙaryan taimakon addini ake, kuma wallahi ƙarya ne, taimaka masa kake. Babu inda annabi ya ce malami ya zauna a gida ciyar da shi. Umar yana da sana'a, Abubakar na da sana'a, Umar sanda yake ɗauka ma shiga masallaci ya kora su. Kowa ya tashi ya kama gaban kansa.
Yanzu kwanan nan nake jin malam ya ce an bashi motar hawa su miliyan 100 kyauta, ko taɓa ta ba yake bai ba saboda akwai wata.
Wani malami ko?
Miliyan 100.
Miliyan 100, kaji ko? Kaji malam. To fi sabilillahi.
Misali wannan miliyan 100n ka gane me nake nufi?
Masallatai ya nawa ta gina muku?
Miliyan 2 yanzu wani masallaci nawa ya Miliyan 2 yake gina masallaci.
Na. Miliyan 2, miliyan 2, miliyan 3, miliyan 5 ne gina yanzu masallaci. Yanzu da Allah idan aka samu wani mai kuɗi ya cire miliyan 100 ya baku, malam haba malam.
500,000 yarinya ta tura a gina masallaci.
Zan da kai linta.
Mata wallahi ka je har Wallahi kusa.
Zan da kai linta. Wannan dubu 100,000
To saboda haka gaskiya da wannan 37 ne ko da eh.
Za a yi over headquarters da shi.
Headquarters da gaba ɗaya za a sa.
Wannan kuɗin zai kai a over headquarters.
Headquarters da shi eh.
Yanzu zai zama kawai yanzu rufi za a fara, za a yi da katako da wai wai.
So gaskiya sardin basit akan wannan malam. Masu hannu da shuni wanda suke so su taimaka a arewacin Najeriya da wajen ƙasar nan. Muna da ɗalibai waɗanda suke Ghana, wasu suna Europe, wasu suna Asiya, wasu suna Saudiya. In kun tashi ku nemi su Malam Adam Ashaka, ku sa nan ban kwa platform ɗin ku su neme ku kawai su taimaka wa addini tsakaninsu da Allah. Wannan shine iya abin da za ku iya yi. Amma malami ya zo yana gasan sanya riguna, ana zaune da shi yana takama wa mutane, ya zo sunnan ma yana faɗa da ita. Muna ƙoƙari ya tsaya akan sunna, yana gasan ɗaukar hotuna da mutane kullum. Kaga akwai damuwa malam. Saboda haka abin da ya kamata shine gaskiya kira muke yi a taimaka, amma a taimaka a bugiran da ya dace.
Yau inda Malam Adam Ashaka zai samu miliyan 50 a cikin account ɗinsa, ina tsammanin sabbin musuluntan da za a musu kaya da wanda za a gina musu abin nan makarantu da sauransu, wanda za a ɗauki nauyin su. Kwanaki ba yake gaya mun 50,000 kuke bayarwa idan kuka ɗauki mutum ko zai je ya koyar ko a bashi 100,000.
Eh, malamai ba?
Malamai.
Inda kaga mun fara 100,000, to gurin da wahala, wanda ke da wahala inda fara dubu sai su kwana, wani in ya je tsakanin gari da wannan gurin ma dole sai dai sami inda zai zauna. To akwai wanda muke biya 100,000.
100,000, wani 50,000.
Wanda muka samu garin da na
Wanda suka musulunta gaba ɗaya.
To mutum biyu.
Eh, 50,000 50. To kaga dan Allah ya aka ce account ɗinku.
Kwana 5 da fara zuwa. Kowane wata 100,000 su biyu ko?
Eh.
Na ina?
Na garin da suka wanda suka musulunta gaba ɗaya.
50,000.
50,000 50.
Su biyu 100,000.
100,000. 100,000. To kaga
Kowa zai je kwana 3 a sati ɗaya. Wannan in ya je daga Litinin, Talata, Laraba, wannan kuma ya fara Alhamis, Saboda sauran kwanakin da za su yi aiki.
Juma'a, Asabar. Kaga mutum zai yi aikinsa. To kaga dan Allah malam, yau inda a ce account ɗinka malam an sa masa dubu miliyan 50, an sa ma miliyan 50. Malam, wani irin aiki za a yi fi sabilillahi? So saboda haka gaskiya ya kamata a gyara, a gyara, ku sa kuɗin ku inda yake da amfani. Yan siyasa masu aikin riya da masu son yi dan Allah, duk ma in ma riyan ma kai suna faɗa. Ana sawa, ko ba haka ba? In kai dan Allah ne ma duk da zai je. Ko ma dan me kai, Allah madaukakin sarki zai sa. Yau idan mutane in ƙuri'a kake nema sunan ka ya fita, aka ce ga wane ya saka miliyan 50 wa Malam Adam Ashaka, sun tafi mutum 100 sun musulunta, amma honorable wane ne yayi. Ya kake ji a cikin gari?
Sheikh, ga Malam Haruna kwanaki, Malam Haruna ya sani. Ina ɗaya daga cikin wa'anda suka fi kowa zagi Shehu Buba ɗan garin nan.
Na.
Duk wanda yake bibiya na ya san ba irin zagin rashin mutunci, na kira shi ɗan na yi bidiyo ya fi nawa a kan shi. Amma ba kwana da wani fasto ya musulunta a Taraba. Asalin fasto na san cut da take musu gida. Ba ya musulunta ba fasto ba ne ma, reverend father ne. Ya musulunta a cikin Jalingo, aka kore shi a gida, ga matarsa ga 'ya'yansa. Shi Sanata Shehu Buban nan. Shi Sanata Shehu Buban nan a social media ya gani. Ka gane, ni ba ni da wani business da ban san shi ba, ban taba ganin shi ba. A social media ya gani. Kawai da ya gani a social media, shi kuma na da Malam Haruna Baban Chinedu yana da contact da shi, suna waya dama can. Ka san shi Malam Haruna yana harka da yan siyasa tun lokacin da yake harkar fim ɗin shi. Ka gane ko? So a social media Sanata Shehu Buba ya gani kawai ya yi waya, ya ce a ne a tambayi wannan pastor, malam kana ɗan abu nan ne mu, oga kana ɗan abu nan ne mu, ka bari mu gama.
Ana magana kar ka ba da dama.
Sanata Shehu Buba a social media ya gani, ya ce a tambayi pastor nan a wani gari yake so ya zauna. Aka tambayi pastor nan, ya ce a Taraba yake so ya zauna. Ya ce a nemi gida a Jalingo a saya mishi. Da aka nemi gida naira miliyan 5 da wani abu, Sanata Shehu Buba ya tura naira miliyan 6. Sannan bayan wannan miliyan 6 ya ƙara tura wata miliyan 6, ya ce a bawa pastor nan jari ya san sana'an da zai yi. Kaga malam ya kulle min kai. Ya ce ga na Malam Haruna, ya ce bai yadda wannan maganar duk duniya kowa ya sani ba. So ni cewa ne ina zuwa, cewa ne bai yadda a sani ɗin nan ba, ya ƙara kulle min kai. Ɗan siyasa ya yi abu ya ce bai yadda a sani ba. Sannan kuma a wannan satin akwai mutanen da ni karan kaina, mutane guda biyu wanda muka tura wannan makarantar shi na sabbin musulunta. Akwai wayansu 'yan mata guda huɗu daga Jalingo wanda muka tura wannan wurin. Da suka gama makaranta malam wata 3 ko, gaba ɗayansu aka ba da jari. Abinda aka ba da jari at least naira 500,000. Sun musulunta fa. Bayan sun yi sati 3, Sanata Shehu Buban ya zo da kansu, aka ba su jari naira 500,000 500. So lokacin da muka je wannan ƙaya, a lokacin da abun da ya faru, abun ya matuƙar kulle mini kai. To shi ma lokacin da muke zuwa muke raba kayan sallah a wannan wuraren, wallahi in ce ma malam ko saboda jin daɗin abun, kusan ban san lokacin da na faɗi da na fito nake faɗan wannan magana ba. Ka gane me nake nufi ko? Ka gane ko? Ni ba mu taɓa haɗuwa da shi ba, amma ni abun ne wannan reverend father-n, ka gane ko? Gidan church ne an kore shi. Kuma na gane duba duk 'yan siyasar Najeriya a yanzu, ka gane ko? Ka duba wanda zai tura miliyan 6 a saya wa pastor gida a ɓoye, sannan ya ba da miliyan 6 jari, kuma ya ce baya so duniya ta bari. Ina ga baran da na faɗa ma, saboda ya ce wa Malam Haruna ya ce duk abin da zai baya so ma kowa ya sani. Tunda shi yake waya da shi. Da na faɗa ma Malam Haruna ya ce
Ka san abubuwan da aka yi bayan kuma na je na ce maka ya ce ka.
So ka gani?
Wasu ba wai don siyasa ba, wallahi malam, ba wai don magana siyasa ba, wallahi, wallahi.
Ba maganar siyasa.
Mu zo mu riƙa yin wannan hidima addini ko mu sa mata shubha ba, ƙara mu koma mu tafi ƙarawar mu.
Malam Haruna kai faɗa.
Wallahi.
Yace in zai sa biya Ko kuma a bada wani kuɗin taimako, Malam Haruna ya ce mu ci.
Malam,
Yadda wannan zai taro shi yana samu.
Wallahi gare mu taro. Wallahi alazim, wallahi alazim, wallahi alazim, naira kwandala ta wani masallaci, wallahi alazim, da shi ba wanda ya taba ci. Sai dai in an bada aka ce 500,000, sai dai mu sa namu, mu sa mai, mu je mu yi abin da aka yi. Wallahi alazim, malam, mun taɓa naira. Saboda babu amfani inda za mu shigo wannan harkar, malam, mu sa wata shubha, ƙara in je ta tika rawa ta in anshi kuɗi na. Kuma shi abin da ya sa ta mutu kuɗi, malam, wallahi, wallahi malam, daga gashi nan, wallahi bai da san duniya. Malam, ni na san yadda muke zama da shi, ba wai yaban kai ba, bai da san duniya. To abubuwan da muke tafiya da su yanzu, kamar yadda ka faɗa ne, waɗansu za su bada ma a faɗi sunan nasa ma ai an taimake su, kamar yadda ka faɗa. Wallahi kamar shi yadda ya faɗa akan wannan bawan Allah, wallahi malam, ni kaina ɗin da nake magana, da na fito na yi siyasa da, wallahi malam, so biyu muka da shi a duniya. Mun haɗu dai a taro daga nesa nesa, amma magana sai da na fara da'awa, sai da na fara da'awa ya face to face, wallahi malam. Kuma yayi wani abu na alkhairi akai, yace ka a faɗa. Yayi na biyu, kai ka sani, akan maganar mota, yace ka a faɗa. Tunda muke tafiya shi yana gani ka a faɗa, ka a faɗa, shi ne ya faɗa. Ni in ban da shi, wallahi ban taɓa.
To ni abin da wallahi baran fara da na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Gaskiya.
Gaskiya a kori mutum a gidan
Dubi da wannan gaskiya, wato mun taɓa wani gaba ne, malam, mai gyambo ne, gyambo ne wanda aka tauye shi, wanda kusan abubuwa ne da yake damun mutane da yawa, kuma wannan al'amari ne mai faɗin gaske. Gaskiya a dai wannan gaban, insha Allahu ta'ala, ina ga iya abin da muka isar ga wanda suke so su fahimta, insha Allahu da su gane. Kuma mutanenmu, mun san akwai mutanen kirki wanda suke ƙoƙarin su yi abu dan Allah, ko wasu suna nan wanda suka tafi aiki, wasu sun je aiki ne na ƙarfi, wasu aiki na ba na ƙarfi ba, a ƙasashen Asiya, Europe, wa ƙasashen Larabawa da sauransu. Wannan ƙofa ce da ta buɗe musu da ya kamata su yi abin da ya kamata, ko kuma dama yadda Allah maɗaukakin sarki ya sa kuke ƙoƙarin yin abin da ikhlasi da tsoron Allah da tsayuwa akan gaskiya, da kuma kowa a cikin ku Allah ya sa dama da sana'arsa, to fa lillahi alhamdu, dama wannan shine abin da ake nema. Duk abin da mutum yake so ya tsaya akai, matuƙar bai tsaya da sana'arsa ba, to akwai damuwa sosai. To alhamdulillah, gaskiya muna muku addu'a, Malam Adam, da kuma fatan alkhairi. Na'am, Allah ya sa mu dace.
Nake so na yi ta.
Na'am.
Wannan magana nake so ne zan iya cewa kira ne ga duk manyan malaman addini, especially waɗanda suke da makarantu kamar yadda malam yake da shi da kamar yadda doctor yake da shi. Abin da yasa zan yi kiran nan, wani abu ya faru yau da safe wanda raina ya matuƙar ɓaci. Yau da safen nan abin ya faru. Usman, wanda ya musulunta a wurinmu, ga nan Malam Haruna evangelist ne, yana wa'azi na addinin Christianity. Sai mu ga akwai buƙatar mu taimaka mishi je karatun addini. Sai muka ce za mu sa nema masa Darul Hadis, tun da ƙaramin yaro ne, farkon shekaran shi 20 da wani abu.
Okay, Darul Hadis Salafiya.
Darul Hadis Salafiya ta Zaria. So Darul Hadis din da bai samu ba, ya kan sama mana wata makaranta wanda ba na so in kira sunanta. Lokacin da zan kira sunanta bai ba, amma kai ka sani, Malam Haruna. Ni na ce he na kira sunan har malamin makarantar in suka yi wasa, in abun ya kai wannan level, wallahi na faɗi sunan, kai ka riga sani. Wani abu ya faru yau da safe. Akwai wani bawan Allah, lokacin da muka je a yi wa, muka nema admission a ba Usman, da aka ba shi admission, so kuɗin da suka turo mana na registration, ya aka turo 277,000. To da aka turo 277,000, Kamala Haruna he Masari magana, he Masari he biya kuɗin registration din. Usman muka bashi abin da zamu bashi, ya sayi da zai je makarantar. Da ya je makarantar, sai makarantar suka ce wai that is kaman ba a tura abubuwan gaba ɗaya ba, kuɗin registration ɗin 600,000 da wani abu ne. Dan kaga yanzu ana neman wajen 300,000 da abu, wajen sati ɗaya da zuwa. So sai muka ce to mu ba mu muka biya kuɗin makarantar nan ba, amma shi Malam Haruna zai je Abuja zai yi Masari magana. Sai makarantar suka ce to Usman ba zai karatu ba kuma ba zai shiga aji ba ran da aka biya. Bari malam, ba wannan mana zai bata maka rai. Suka ce ba zai shiga aji ba, zai karatu ba. Ga nace to ba damuwa, dama har sun bashi ɗaki. Nace to ka ta zama a ɗakin har lokacin da Malam Haruna yanzu ka gane lokacin muna Gembu, zai je Abuja ya samu Masari ya magana, sai a cika ta sauran kuɗin, a biya mar ma kuɗin shekara ɗaya, tun shekara ɗaya miliyan 1 da dubu aitin 480 da wani abu. So kawai malam, yau da sassafe sai Usman ya kira ni a waya akan cewa wai tun da ba a biya kuɗin makaranta ba, ya tattara kayan shi makarantar. Kawai sai na ji raina ya ɓaci.
Sun san matsayinsa.
Ni na yi magana da su, na ce wannan ma Allah musulunta yi. Ka duba malam, mutum ya musulunta, aka kawo shi makaranta, a kuka biya shi ɗaki, sannan kuma aka samu matsala wajen biyan kuɗin makaranta, ba a biya daidai ba. Ni na nemi alfarma a wurinku, Ku ba mu sati ɗaya ko kwana 10 muna Gembu, za mu zo za a cika kuɗin. Sannan yau da safe aka kira mu ana cewa za a kore shi. Ka san me yasa na kawo wannan makarantar? Kwanaki na je ziyara wancan zuwa na makarantar dokta. Wallahi malamai makarantar magana muke da su, suke nuna mana in ka raba makarantar nan kashi uku, kusan kashi ɗaya gaba ɗaya marayu ne da wanda ba su da wanda dokta yake ɗaukar nauyin karatun su fi sabi.
Nan ɗin ma wannan makarantar.
Yanzu da muka zo, me Malam Jamilu yake faɗa? Ƴaƴa ne na talakawa, na marayu da sauransu, aka a taimaki al'umma. Ka gane me nake nufi? So amma yanzu a ce babbar makaranta irin wannan wanda ta kai wannan level ɗin, mutum ya musulunta, ku ce wai ba zai shiga aji ba, ba a gama biyan kuɗin makaranta ba akan kuɗi. Sannan hakan bai muku ba, ɗan wurin da yake kwana, yau ku kira mu a waya ku ce za ku kore shi. Ai na kira ba, nace to yanzu which mean yi wa addini ba kuma makarantar ku don kuɗi kuka buɗe ta, ba ruwan ku da taimakon musulunci, kun buɗe ta ne ta muku generating kuɗi. Wannan labarin fa da yake baka malam ya faru fa, yaron ne ya kira mu, sun ce tattara kayan shi bar makarantar har ya gama biyan kuɗi. Sannan akwai kuɗin mu 200,000 da wani abu a account ɗin makarantar. Alfarma muka nema kan Malam Haruna fa ya je Abuja a cika. Na farko kun hana shiga aji, ba mu damu ba, amma yau da safe suka ce za su kore shi, raina matuƙar ɓaci.
Sauran kuɗin da aka saka bai kai adadin kwanakin ba ne.
Za su Wai tun da ba a cika ba za su kore shi, in ya zo su mayar mana da sauran kuɗin. Shi za na gaya wa Usman ga na Malam Haruna shine abun nace na rantsa da Allah akan abu, he na je har Zare, duk malamin makarantar da suka abu na san su, he na kira sunan su da sunan makarantar, sannan kuma in ba da wannan labarin in sa a social media, saboda mu nuna wa duniya waɗannan bayan Allah ƙarya suke, ba musulunci ba addini ba ne a ransu. Wanda addini yake ran shi ba zai wannan abun ba. Wanda addini yake, mutum ya musulunta ka ajiye shi a ɗaki, yau suka ce ta nace to ya fita ya je ina? Usman ne tun da musu da fa a gidan Malam Haruna yake fa, da cin shi da shan shi da tufafin shi kuma a gidan Malam Haruna a Kano yake zaune. To shi Malam Haruna shi kadai aka ɗora aiki wa addini hidima yanzu haka Ga wannan bawan Allah malam ya musulunta, kwanan shi a gidan Malam Haruna yake, yaran nan ɗauke shi da mota na kashi gidan yayin shi.
Dukkan mu aikin
Yanzu ga wannan bawan Allah wajen kwana nawa ya musulunta ya zo na Bauchi. Yanzu da nake maka magana, Malam Haruna zai ɗauke shi a motan shi ya kai shi gidan shi ya zauna kwana ɗaya ko biyu kafin lokacin da za a shirya a mayar da shi gidan mahaifansa. Mu da muke ajiye sabbin musulunta a gidajenmu. Ni ɗin nan yanzu haka ba wani ƙarfi ba ne da kai, abin da ya kama daga mata zuwa, wallahi tallahi ma na wanda suke musulunta, inda zan baka labarin irin abubuwan da yake faruwa. Saboda kaga ma wanda suka musulunta nan ko rashin kai, ina ga na taɓa ba da labarin na ce akwai ta wata musulunta yar Tafawa Balewa, lokacin da muka shiga Tafawa Balewa, babanta tsohon police ne, yayanta soja ne, har a waya kiran aka mata duka sannan aka karya ta. Wannan na kai ta wajen Albani Gombe, billahi allazi la ilaha illa huwa, lokacin da yarinyar ta kira ni a waya tana kuka, an dake ta ta karye, aka ce ta tattara kayan ta bar gidan. Ta kira ni a waya, na rasa ya zan yi. Lokacin malam ba mu haɗu da ku ba, da nan zan sa ta zo. Na ce ta shiga mota ta zo Potiskum, na bar Ashaka na zo Potiskum, muka je akwai babban malami muka kai shi wurin ta. Lokacin da na kai yaron yana asibiti, ina ga Malam Haruna ta buga maka, na rantsa da Allah ina ga sanda na ci bashi ne treating din yarinyar nan, karaya biyu ta yi lokacin. Ai ina ga ma haka irin wannan bandage da a haka ma na samu likita, nace musulunta ta ga abin da ya faru. Likitan ma musulmi ne. Ina ga ran da aka mana treatment aka min bill dubu ta kasa asibiti su ma 8 ko da 9 account ɗina. Aboki na Angula na mai fiye nan shi ne kira na roƙa a waya, ina ga lokaci ya tura min 100,000, ya zama 100,000 da wani abu. Muka malam yarinyar nan, ina gaya maka haka wallahi, kafin yarinyar nan daga baya na samu ta samu kuma haka muka ci gaba da jinyar ta. Kuma har yanzu yarinyar mun sa ta makaranta, yanzu haka ma ina ga tana da kusan izu 2, har yanzu Allah bai fito ba. To duk yarinyar nan in ba ta da lafiya yau, duk duniya babu wanda za ta kira. Ka duba wannan yarinyar Hafi, kwanaki duk wanda suke musulunta da malam da kake gani ko mace ko lafiya ne ba ta da shi, yanzu za ku ga yau bai fi kwana 3 ba su a ga na mara Haruna, yarinyar nan da za a auren ta, musuluntan ta yanzu haka bai fi wata ɗaya ba, da ita da kanuwarta mahaifinta ya kore ta a gidan. Muka samu wani bawan Allah, ga Malam Haruna, mun zauna da mahaifin shi, kira ta yake mahaifin shi malami ne, yana da addini, ce zai abu ne ta. Da muka rasa yadda za mu yi, ina ga a Facebook ne posting wasu da muka, ina ga lambar waya kai muka samu ne wanda zai sa mata ko gado da katifa fi sabilillah, saboda mijin bai da hali. Wani bawan Allah ya tura 200,000 account ɗin Sumayya ma na bashi, malamin da take gina ta. Aka je aka siyo katifa naira 200,000. Yanzu banda wannan juma'an, wata juma'a za a daura renta. So ka gane me nake nufi ko mara? So duk irin wayan abubuwa, amma ka duba malam, babban malami na addini, wanda yanzu da nake magana yana Saudiya, amma dai da umurnin shi ake ɗau wannan matakin, a ce wai mutum ya musulunta a kawo shi makarantanka a ajiye shi.
Kuma an ba da wani abu.
Kuma an ba da wani abu, kace wai ba zai yi karatu ba sai an cika kuɗin, muka yadda. Sannan yau da safe ka ba da umarni ya tattara kayan shi ya bar makarantar, mu tura account number a mayar mana sauran kuɗin.
Ko mun ce musu kafin mu ƙarasa, sun san muna da
Kuma mun roƙe su.
Shine abin da muke faɗa, malam.
Duba irin wannan.
Yanzu tsakani da Allah, tsakani da Allah, tsakani da Allah, irin wannan tsarin, malam, tsakani da Allah, irin an gaya maka, ka san condition ɗin da yake ciki.
Yau da safe wannan abu ya
Asali dama aiki wa musuluncin a baki ne, sai abin da za ku gani ne mutane suke gani shine abin da za a gaya musu. Aiki ne da ya kamata ka yi a cikin zuciyarka. Usman ya cire kuɗinsa kusan millions of naira domin a gina addinin musulunci. Ya cire ya sayi rijiya. Yau yaron ya sayi rijiyar nan Bi'ru Ma'una da aka saye ta. Ya sayi, ga abubuwa nan da suke ta faruwa lokacin, malam. Amma yanzu a ce fi sabilillahi, fi sabilillahi, malam, kana malami, kana da makaranta, kana da dama, matuƙar kana da dama, an maka bayani, muƙaddara kai ko makarantar da ba na musulmi ba ya kamata a yi wannan. Na baka naira 200,000, addada tsawon da yaron zai yi mana, sai in ɗauke ka ɗauki wata guda, wannan kuɗin bai fi kuɗin na isa na wata guda ba. Sai ka cire ka bar shi ya zauna alal akalli wata guda ɗin ma kafin tukuna a gama saitawa. Amma ka fito da wannan tsarin, gaskiya duk ƙarfin dokan makaranta a lokacin da aka zo a magana akan addini, wannan magana ne wanda ya kamata mu tsaya mu dube shi da kyau. Saboda haka gaskiya kaga mu'amalan wasu daga cikin mu, wallahi tala ba ta da kyau, malam. Yawa, so da yawa addini ne ya zamo a baki ne, yaudara da cin amana kawai ita tafi yawa mutane. To saboda haka gaskiya mu kyau, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Malam, ku yi haƙuri, ƙalubale da ake fuskanta iri-iri wannan dole ne. Kuma insha Allah ta'ala mun san in Allah ya yarda, iza shtaddat in hallat, duk abin da yayi tsanani insha Allah ta'ala zai yi sauƙi. Fatan da muke, Allah madaukakin sarki ya sa wannan zaman ya zama mabudi na alkhairi ta hanyar da za ku samu waɗanda za su kira da babban murya, kuma mu samu wani babba daga cikin jigogi a cikin wannan ƙasa namu. Kaman a baya na taɓa kiran, mun taɓa yin magana, na yi kira zuwa ga Dangote akan cewa ya kamata yana da dama da zai yi gini, ya yi gini wanda zai mallaka muku, a gina makaranta mai ajujuwa 50, ɗakuna 200, malam, ya ajiye mata jari na naira biliyan 1 kawai ya ɗaura ku a kai. Ba magana ya ƙare me wannan? Wannan minti nawa ne wannan a wajensa? Minti nawa ne wannan? Minti nawa ne wannan abun? Yawa, ka gani?
Da su yanzu haka muna Yanzu haka muna da wanda su taso daga makarantar wannan ta inda ake mai da musulmai kiristoci.
Shine.
Eh, makarantar Bible ɗin nan.
To me yasa su masu kuɗin yanzu muna da gashi Alhaji Aliko Dangote din, ga BUA, kowanne a cikin su garaba zai yi ba. Sai kawai shikenan, kawai malamai sai su zo su tsuguna kawai a ɗauki miliyan kuɗi a ba su kama ya tafi abin su. Shine ha, ai ya kamata ga irin su, ga irin su Mangal, ga irin su Shafa a garin nan wanda muke da su. Yau idan ya so, idan saƙon ya kai musu, yau idan ya so zai ce to yanzu tunda Allah ya sa kuna zuwa garin nan, bari mu zo, ku kawai za a nema. Ni ina faɗa ko da yaushe, duk wani mai kuɗi yanzu a Najeriya, in kana so ka taimaka mana, ka neme shi kai da kai, shi da shi, kai da shi kawai. Ba wani amni da muke da shi tsakanin mu da malaman nan, kaɗan ne a cikin su masu gaskiya. Magana gaskiya kenan. Yawa, ka nemi su Adam Ashaka kawai, a nemi fili. Kai kana iya da daman su, ai suna da injiniyoyi da suke musu project. Ku nemi fili kawai hekta 5 ko hekta 10. Kawai za mu gina ajujuwa guda 100 ko 200, za mu yi ɗakuna 200, za a ware muku abin nan, wato ainihin albashi, amma za mu ba ku ga account ɗinku, za mu ajiye naira biliyan 1. Ku riƙe yara na shekara 10. Duk wanda ya gama kawai a fitar da shi, ya zama product.
Mu malam, a gina gurin ma kan ma a sa suna, a gina.
Su gina ma
su sa waɗanda za su yi take kiya ɗin mu, abin da za a ba mu dama. Mu nemo waɗanda za mu riƙa kawowa gurin, ai an gama mana aiki, an gama mana aiki.
Su ga me zai
Kan ma a ba mu ko naira.
To wallahi wannan aikin kaga naira biliyan 1, biliyan 1 zai gina wannan abun.
Shek, za ka maka wani bidiyo a wasu kaga wani sarki ne na masu bautan dodo da ya musu da 'ya'yan shi guda huɗu.
Malam.
Billahi la mace ɗaya maza huɗu, da kanshi ya ce ya ba mu 'ya'yan nan a je a koya musu addini, su zo. Su zo su na kura garin sarki ba da kanshi ba 'ya'yan shi guda huɗu.
To ka gani.
Amma me yasa ba mu ɗauko
To yanzu kaga ka gani malam, a garin nan akwai masallacin da tana zaman zamanta aka rushe ta, ake ƙoƙarin kashe mata biliyan 5. Kusan biliyan 6 da wani abu. To yanzu ya biliyan ba, ba miliyan ba, billions.
Kuma standard ɗin da ya kai nan da shekara 20, zamanin da zai zo da shekara 20.
Ka gane, biliyan 6 ake magana. Yanzu malam, iyaya kake jin inda zaka samu naira biliyan 1 account ɗinka, Baba Cire?
Wallahi malam, ni ban ma buƙata a gina gurin.
A'a, muna magana ne muke yi na abin
Yanzu malam, miliyan 1 malam, ai
Malam Adam Ashaka, da a baka naira miliyan 100 ko biliyan 1 da niyyar gina addini nan a yau, me za ka yi?
Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kaga mu ba miliyan 100. Na rantse da Allah da ya halicce ni, kaga Taraba, Adamawa zuwa Cameroon. Kaga wannan ƙauyuka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na baka wata 5. Kaga cikin wata 5 ɗin nan. Ina mai tabbatar maka ba labarin wanda za su musulunta. Kaga wannan masu mutum dodo.
Insha Allah.
Ƙauye he mun gina masallaci da islamiyya da gidan wanda zai kwanta na koyon aji malam. Kaga malam ko akwai garin da mutum 211 suka musulunta. Da muka zo muka aje malamai biyu a garin. Yanzu da muka koma sallar idi, yanzu wajen musulmai wajen 100 da wani abu. Shi malamin da aka aje ya ci gaba da musulunta da masu dodo.
Wallahi, wallahi malam. Wallahi manyan ƙasar nan malam. Ga aiki ba mai yi shi malam. Allah madaukakin sarki ya azurta mu malam.
Ko ma da Ke aikin.
Wallahi tallahi.
Akwai wani ɗan daba da muka isa gari, shine shugaban 'yan banga gari, shi ya fi kowa matsala. In an tsaya za a musuluntar da mutane, yana iya tarwatsa ko ya ta wani abu ne wani abu. Wallahi malam, ina kwance. Muna kwance da su Ashar inda muka samu gurin kwanta din, wani sabon zaure ne aka yi, ƙofa ta iska, sanyi ya dama. Na rasa yadda zan, gashi ba da kwance ba daɗi. Kawai na ji kamar an ce wato na fito waje. Wallahi malam, in zaka san ba mu ke aikin nan ba, Allah ke yi.
Allah ne.
Allah ya fito da ni, sai ya kawo shi, shi wannan shugaban 'yan daba a daren wajen ƙarfe 2 dare fa, wani kututture na zauna, ga duhu gurin fa, sai kawai Allah ya kawo shi a daren. Kawai hasko toci da sai ganni, sai ya zo. Bai yadda ma a kira mutane ga Allah. Da ya zo zauna, malam, in yanke maka labari, in Allah ya so shirye mutum kawai gaba yake kawo. Da Allah ya zai shiri malam, a daren, a cikin daren ga malam, wala a daren ya anshi kalmar shahada. Washe gari matar shi da ƴaƴan shi, matan shi uku ko? Matan shi uku ne muka je ko da safe. Matan shi uku da ƴaƴan shi kusan tara da suka anshi musulunci. Shine dan daba garin. Wannan sallar idi da muka je ta ƙaramar sallah, in ka ga hadda wani ya shine mai kula da harkar addini ya zama kamar shi. Allah ya cusa mar abin a zuci.
Kaga Umar din zamani.
Wallahi malam, kaza na ga da cewar wannan abin ba buki Allah ke yi. Kawai sai dai kawo gaba. Sai da duk yadda za mu yi convince din shi da ranar bai ma saurara shi ba, saurara bai saurara. Amma da Allah ya tashi yin aikin malam, wallahi kawai sai ta do da daddare. Sai na fito na zauna ƙarfe 2 dare, sai na zauna kan wani kututture, sai Allah ya kawo shi, sai haska ni, sai ya zo muka zauna. Wallahi cikin minti da ya wuce 2 ba 3, wallahi mun tattauna, ya anshi musulunci. Kawai ya ce ta wannan aikin Allah ne kawai.
Sosai.
Ai shiriyar nan duk ta Allah ce wallahi.
Shiriya ta Allah.
Wallahi malam, kawai Allah ya kawo shi
da alkhairi malam. Kasancewa lokacin sallah ya kira ga, sai mu dakata ka insha Allah ta'ala mu yi sallah. Muna fatan wannan zama Allah madaukakin sarki ya sa ya zamto mabudi na ci gaban musulunci a arewacin Najeriya gaba ɗaya. Wannan aiki da ake gani wayannan bayin Allah suna ta yin sa, ana ta cewa suna ƙoƙari, suna ƙoƙari, to abu ne wanda ya kamata kowa ya saka ƙoƙarin sa daidai abin da zai iya. Muna kira zuwa ga manya-manyan 'yan kasuwa na arewacin Najeriya musulmai, da kuma manya-manyan 'yan siyasa, da manya-manyan masu kamfanoni, da waɗanda suke ƙasashen Turai da wanda suke ƙasashen Larabawa. Gaskiya ya kamata su yi ƙoƙari wajen samun markaz na sabbin musulunta mai girman gaske, wanda ya kamata a damƙa a hannun waɗannan bayin Allah, ba hannun ƙungiya ba. Ba wani magana wata ƙungiya, ni ina magana kan cewa a neme su. Yawa, ina daɗa wannan tokaciyar ne malam, ba fa maganan wasa ba, saboda malam ni fa na san mutanen nan. Malam, in dai akan maganan kuɗi ne, in dai akan maganan kuɗi ne malam, har akwai waɗanda ma mu aboci shaida muke ce musu cikin ƙungiyoyin, in baka sani ba. In dai shaida ya shiga, in dai maganar shaida ne, to sai a hankali. To saboda haka ku neme su, ku neme su a gina addini. Ga abin da idan ka saka insha Allahu ta'ala, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun, yarjuna tijaratan ne lan tabur, kasuwanci ne wanda ba za ta yanke ba. Muna fata Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. A ƙarshe, kiran da muka yi jiya shi zan sake jaddadawa malam. Jiya na yi nasiha akan cewa da Allah a ji tsoron Allah wajen kira, babu compromise. Ku yi kira zuwa ga sunna, kiran a mutane akan addinin da Annabi ya ɗaura mutane akai. Wayannan ƙungiyoyin da duk muke ga za mu iya musu kara, ƙungiyar ɗariƙa, ƙungiyar Shi'a, ƙungiyar ɗan daga cikin ɓarnan. To, yawa. So saboda haka ku kira mutane zuwa ga Islamu safi. Wannan shine amanan ku. In ba haka ba, to fa za ka ciro mutum daga wani waje kuma ka ciro wani shehu akan musulunci. Allah bai turo wani. Suna shigowa musulunci, udkhulu fi silmi ne kafa, kawai ɗauka ko aka yi mamaci ne duka gaba ɗaya. To saboda haka da Allah ya ƙoƙari a tsaya akan Islamu safi, kuma sunna tafiya wacce take mai kyau.
Wannan shine, in ba haka ba sai ya zama ana tangadi a hanya. Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Wannan aiki da kuke, Allah ya sa muku a cikin mizani. Sauran yan uwa gaba ɗaya, kowa ya ji abin da yake akwai, saboda haka kowa abin da yake ga zai iya, ga sunan yawa, sai kowa ya yi abin da ya kamata. Fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah mai da ku gida lafiya, kuma Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tsare mana ku. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tabbatar da ku akan wannan al'amari. Allah ya amshi addu'an mu ga waɗannan kusoshi na ƙasa da muka yi magana akan su. Allah ya sa a samu wannan wato ainihin ta'asisi mai girma, a samu gini wanda za a dinga ajiye musulman da suka musulunta da rainon yara sun da mata da sauransu, da kuma ba su jari da wanda za su samu dama su riƙe addini yadda ya kamata. Wa fi hazal qadri kifaya. Ina ga muna muku addu'a da fatan alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu.